Idan fa baka da so da ƙishirwa na bincike da son karance-karancen abubuwa da nemo bayani na abubuwa a ko'ina suke, baka iya zama ka bi abu ka karanta karanta ga me ake buƙata daga mutum ko kuma me ake so a faɗa da sauran abu makamanta wannan wanda ake yi na nemo bayani. To gaskiya samun scholarship zai maka wahala sosai sosai. Domin mu tuna da cewa scholarship abu ne da ya shafi karatu, kuma karatu mai zurfi, musamman masters da PhD. Don haka ana so ne a samu mutanen da karatu baya ba su tsoro, karatu baya ba su wahala, kuma suna da kaifin fahimta. Duk wanda shi kowane magana, kowane abu da ka sani, kowane bayani wanda zai iya dubawa a Google ko dan duba Chat GPT ko wani abu makamancin wannan ya samu information din, baya iya yi sai ya zo na ta tambayan mutane, tambayi kaza, tambayi abubuwan da suke da sauƙi. To alamu ne na mutum wanda zai wuya ko da an bashi damar karatun ya iya yin wani abun a zo a gani. Don haka mu sani cewa duk wani mai neman scholarship, a mafi yawancin lokuta, mafi yawancin wanda suka samu nasara wajen samun scholarship, mutanen da suke tsaurarawa wajen yin bincike da binciko abubuwa ta hanyar fahimtar scholarship din, ta yadda idan suka zo ko rubutun essay din ne ko interview aka zo a gayyace su, za su yi bayani mai kama hankali wa kwamitin da take zaɓen wanda za ba wa scholarship din. Don haka dole ne a mayar da hankali wajen bincike, domin binciken shi ake a gane scholarship din wani irin mutum suke buƙata, domin kai ma ka daidaita kanka da abin da suke buƙata. Don ake gane wani irin course zaka daina malaman da abin da suke buƙata, da shi ake gane menene ake yi da course an karanta, da kuma menene ma ake karantawa course da ke da alaka da kai da kuma dacewanka da course din. Don haka a mayar da hankali.